Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya faɗa a cikin littafinsa mai girma: hakika ya kasance a cikin kissosi da Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake bayarwa a cikin littafinsa mai girma akwai izina ga masu tsoron Allah. Duk wata kissa, duk wani labari da ya zo a cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma, to ba a yi shi ba ne sudan, an yi shi ne domin ka kwaikwayi wani abu, don ya karantar da kai wani darasi ga wanda yake amma zullum, wanda yake mai hankali, hankalin da yake gani ba makahon hankali ba. Don da yawa hankalinsu makaho ne, in sun ji ma ba sa iya fahimtar komai, ba sa iya ɗaukar izina da komai. Amma duk wanda yake hankalinsa yana gani, to in ya ji wannan kissa zai iya ɗaukar izina da yawa a cikinta. Tsira da aminci su tabbata ga farin jakada ɗan Abdallah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine shugaban annabawa, shine shugaban mursalai baki ɗaya, ya tabbata gare shi da alayensa da duk wanda suka bi shi da kyautatawa har zuwa ranar ƙarshe. Ya uwa, a cikin kissosi da suke cikin Alƙur'ani mai girma, Allah ya keɓanci kissa ta Annabi Yusuf, sai ya faɗi magana a kansa cewa laqad kana fi Yusufa wa ikwatihi ayatin lisa'ili. Hakika ya kasance ga abin da ya faru ga Annabi Yusuf da 'yan uwansa akwai wasu ayoyi, akwai izina ga duk wanda yake so ya tambaya a yi masa bayanin abin filla-filla, ko ga duk wanda Allah ya bashi ilimi zai ɗauka ya karanta ya ga waɗannan ayoyin kala-kala wanda suke cikin kissa ta Annabi Yusuf da ainihin 'yan uwansa. Ya 'yan uwa, mu sani a cikin wannan kissa Allah ya ba mu labarin ta cikin suratu Yusuf akwai ayoyi da izina kala-kala wanda suke nau'i daban-daban, wanda duk mai neman shiriya, mai neman tsira, idan ya karanta lalle zai fa'idanta da abubuwa da yawa. Hakan ya faru ne dalilin ainihin rayuwa, canji na rayuwa kala-kala. Farko, Annabi Yusuf alaihi salam yana zaune gida da mahaifinsa, sai babansa ya zama ya fi sansa a cikin zuciyarsa, sai kishi ya fada cikin zuciyar 'yan uwansa, sai suka haɗu suka yi mitin: yaya za mu raba wannan yaron da gida domin mu ma mu samu matsayi a gurin mahaifinmu? Kalma da suka yi ittifaki a kai a karon farko shine mu kashe wannan yaron. In mun kashe shi, ai idan baya nan dole za a so mu. Sai ɗaya daga cikinsu yake cewa a'a, ba kashe shi za mu ba, mu jefa shi a wata tsohuwar rijiya, idan matafiya sun zo sa ɗauke su sai a bar garin da shi. Mun san dai yana can yana rayuwa, amma ba ma raba shi da rayuwar duniya baki ɗaya ba. Haka kuma suka haɗu akan wannan shawara, aka jefa Yusuf a cikin tsohuwar rijiya. Bayan an jefa shi, matafiya suka zo suka zura guga ya riƙe, suka jawo shi, sai ga 'yan uwansa suna zuwa suka ce ai wannan bawan mu ne ya gudo daga gurinmu. Yusuf yana tsaye yana ji ana cinikinsa, nawa za ku siya? Kaza za mu siya. Aka ba su wasu 'yan dirhamai kaɗan, suka karɓa, su ma kansu suna gudun su riƙe kuɗin. Ina fata an gane, wannan yana karɓa, wannan yana kai za ka karɓa, wannan yana kai za ka ajiye, wannan yana kai za ka ajiye. Daga nan aka tafi da Yusuf har zuwa Misir. Lokacin da Yusuf ya je Misir, matar sarki ta gan shi mutum ne mai kyau, mai daraja, mai kima, sai ta nemi a bata shi tun da bata da ɗa. Yusuf ya zauna a gidan matar sarki. Bayan sarki ya fita, ta sa shi a cikin ɗaki can bedroom, ta kukkulle ƙofofi, ta nuna tana da buƙata zuwa ga Annabi Yusuf. Annabi Yusuf ya ce ma'adallah, ina neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika Ubangiji ya kyautata halittata, ya kyautata rayuwata, ta yaya zan saba wa Allah? Suna wannan ƙiƙiƙaƙa, Yusuf ya zura a guji, wannan baiwa Allah ta bi bayansa a guji. Ana zuwa bakin ƙofa sai ga mijinta ya zo bakin ƙofa. Tana buɗewa sai ta ce da mijinta, me kake tsammani, wani hukunci kake tunanin za ka yi wa mutumin da ya nemi iyalinka? Saboda abun a cikin maganar ta ma za ka fahimci akwai ƙamshin rashin gaskiya a ciki. Sai take cewa ai ni ina ganin hukuncinsa shine ko dai a sa shi a kurkuku ko kuma a masa bulala ko a yi masa wani hukunci na daban. Kaga ita ma ba ta so a kashe shi, ba ta so a yi kaza, har yanzu son yana nan. Saboda haka tana ganin a ajiye shi a cikin kurkuku. Ba irin kurkuku ne Namu ba. Kurkuku ne za a baka gurin kwana da komai da abinci ka ci ka sha da sauransu. Hakan ta sa Annabi Yusuf ya ɗaga hannu ya roƙi Allah akan cewa, ya Ubangiji, wannan sijinin kurkukun ya fi soyuwa gare ni sama da abin da wannan matar ta kira ni zuwa gare shi, saboda wasu abubuwa da suka faru bayan ta tara masa mata. Su ma da kansu matan lokacin da suka ga Yusuf sai suke ba shi shawara, mai isa baka yadda ba da ta neme ka? Suka ce, kai, wannan ma ba mutum ba ne, a mala'ikun ma babba ne. In haza illa malakun karim. Suka ce a mala'ikun ma wannan na daban ne, saboda yadda suka Allah ya yi masa sura mai kyau da kyakkyawan halitta. Da Annabi Yusuf ya ga ya fada cikin wannan tsaka mai wuya, sai ya nemi ya fada ya koma kurkuku. Haka aka ajiye Annabi Yusuf a cikin kurkuku. Kun ga wannan tanakulat da Yusuf ya yi daga halin kaza zuwa kaza, daga halin kaza zuwa kaza, da haƙuri da Annabi Yusuf ya yi akan duk wata wahala, akan duk wani abu da ya shiga, za ka ɗauki darasi da fawaid da yawa a cikin insha Allah. Za mu ƙoƙarin mu fitar da wasu daga ciki a wannan kuɗuba da kuɗubar sati mai zuwa insha Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suke cewa daga cikin abin da ya faru a ainihin wannan kurkuku ko a zaman Yusuf na ainihin kurkuku, ya shiga cikin kurkuku tare da wasu matasa su biyu. Wannan matasa guda biyu sai suka zo gurin Annabi Yusuf alaihi salam. Ganin salaharsa da ganin yadda yake dattako, yake kula da haƙƙin Allah, yake kula da rayuwa, sai suka gane cewa lalle wannan mutumin kirki. Suka zo gurin Yusuf alaihi salam suke ba shi labarin cewa mun yi mafarki, muna so ka fassara mana wannan mafarkin da muka yi. Ina fata an gane. Ɗaya daga cikinsu yake cewa ni na yi mafarki, na ga na koma ina shayar da sarki giya, ina kawo masa abinci, wanda dama shi ainihin kuku ne na sarki, shi ne ke kawo masa abinci, shi ke kawo masa abin sha. Sai ya ce ya yi mafarki ya ga an koma da shi kan aikinsa. Ina fata an gane. Ɗaya kuma yake cewa shi kuma ya yi mafarki yana ɗauke da gurasa ko waina a kansa, tsuntsaye sun zo suna caccakar wannan gurasa. Annabi Yusuf ya ce da su, zan fassara muku wannan mafarkin naku insha Allah. Kafin abinci ya zo daga cikin abincin da ake siyar da mu a cikin sijin, to kafin mai kawo abinci ya zo zan ba ku labarin abin da ya faru na wannan mafarkin naku, dan ya sa musu nutsuwa da kwanciyar hankali. Annabi Yusuf ya ce, amma kai da kai mafarki cewa ka ganka kana ci gaba da shayar da sarki giya, to lallai kai za ka kuɓuta daga cikin kurkuku, za ka koma kan aikinka ka ci gaba da shayar da sarki kana kawo masa abinci. Ya ce amma kai kuwa da kai mafarki cewa ka ganka kana tafiya da gurasa a ka, tsuntsaye suna caccaka a kai, to kai ba za a tseratar da kai daga cikin kurkuku ba. Rana za ta zo da za a ɗauko ka daga kurkuku, za a kashe ka. In an kashe ka ba za a binne gawarka ba, za a jefar da kai a jeji, tsuntsaye za su zo suna caka daga kanka. A daidai lokacin sai suke cewa da Annabi Yusuf, wannan mafarkin namu ba gaske ba ne, ƙarya ne. Ya ce qudiya al'amru alladhi fihi tastaftiyan. Ya ce ai al'amari ya gaba, ya riga ya gabata, rufi'atil aqlam wa jiffati suhuf, fassara ta tabbata kuma abin da na faɗa sai ya kasance. Annabi Yusuf ya ce zalikuma mimma allamani rabbi. Ya ce wannan daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanar da ni. Ya yan uwa, wannan ba fa'ida ba ce? Me za mu fa'idanta a cikin wannan gajeriyar kissa ta farko ta fassarar mafarki da Yusuf ya yi ga waɗannan matasa guda biyu? Cewa hakika ilimin fassarar mafarki ilimi ne mai girman gaske, ilimi ne da ake buƙatuwa zuwa gare shi, amma ba wanda yake sanin fassarar mafarki sai annabawa, wanda dama su fassarar mafarkinsu in sun yi mafarki gaske ne, su shaidanu ba sa zuwa musu. Idan annabi ya yi mafarki da daddare, to wannan abun gaske ne zai kasance. Ina fata an gane karatu. Ba wani wanda yau in kai mafarki za ka je ya fassara maka, babu shi. Da akwai da kaji malaman Ahlus sunna suna buɗe kafafen yada labarai a gidan rediyo a kaza, malami yana cewa bugo tambaya, duk mafarkin da kai yau kai a fassara maka, kai ai kaza da sauransu. Wannan duk wanda ya kawo maka wani littafi ya ce wai wannan littafin ne na fassarar mafarki 40, fassarar mafarki 100, to tantagaryar ƙarya ce a cikin wannan littafin.
Duk wanda kuma ya ɗauki littafin ya fassara mafarkinsa da abin da yake ciki, to sai ya kasance. Ina fata an gane karatu. Wannan abin da ka fassara ka dogara a kai sai ya kasance. Haka hadisi ya tabbata. Imam Ahmad ya fitar da hadisi a cikin littafin sa, yake cewa duk wanda ya dogara akan fassarar mafarkin da wani ya fassara masa, to wannan abu sai ya kasance tattare da shi. Yasa aka ce in ka yi mugun mafarki, a ingantaccen hadisi, ka ja baki ka shiru, kar ka ba da labari. In ka yi mafarki mai kyau kuma, kar ka faɗa sai ga wanda yake masoyinka. Don wallahi abin in ka je ka faɗa wa mutum, ai na yi mafarki na ga kaza na kaza, ya ce talauci za ka yi, to wajaba sai ka yi talauci, sai ka talauci fitik. Abin da ya fassara maka sai ya tabbata zuwa gare ka. Saboda haka kar ka faɗa sai ga wanda yake ne, sai ga wanda yake ainihin masoyinka. Akwai mafarki, mafarki na tabbata ko baya tabbata? Hakika ya tabbata cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa bayan annabta an daina saukar da wahayi, ba wani abu da yake nuna bayan Allah sai ta hanyar yin mafarki na gaske. Mutum ya yi mafarki da daddare ko washe gari ko wata rana daga cikin ranaku, sai ya ga wannan abin da ya mafarki ya faru. Ina fata an gane karatu. Wannan yana nuna salahar mutum, yana nuna dattakon mutum, yana nuna kulawarsa da kiyaye dokokin shari'a. Ina fata an gane karatu. Gashi ya yi mafarkin, gashi abin ya faru. Ina fata an gane. Wannan shine kaɗai abin da ya rage a ban ƙasa bayan annabta. Mutum ya ga mafarki da daddare, sai ya tashi kuma da safe sai ya ga mafarki ya faru. Ina fata an gane karatu. Bayan na mafarki na biyu shine mafarkin sarki. Sarki na ainihin wannan gari na Misra ya yi mafarki, ya ga shanu guda bakwai ƙosassu masu mai, sai kuma ya ga wasu shanun guda bakwai ramammu. Sai ya ga waɗannan ramammun sun zo sun cinye waɗannan ƙosassu. Sai ya ƙara mafarki, ya ga dawa zangarniya kai bakwai, kowace da ido gwara-gwara, ta yi mai kyau ta fito. Sai ya ƙara ganin wata zangarniya guda bakwai, ita kuma babu ƙwaya. Sai wannan mara ƙwayar ta cinye waccan, ta yi istila'i a kan waccan mara ƙwayar. Sai ya zo ya tara gaba ɗaya bokayensa da waɗanda suke masa fassarar mafarki, ya ce, "Ku fassara min wannan mafarki." Me zai fito daga bakinsu? Suka ce, "Adghasu ahlam wa ma nahnu bi tawilil ahlami bi alimin." Suka ce, "Ai wannan mafarkin ƙarya ne, kawai hadayan ne na shaitan, mu kuma ba mu iya fassara irin wannan hadayan na shaitan ba." Kun san a larabci ba a bambance tsakanin alhulm da kuma arru'ya ba. Duk a larabci na baki duk ma'anarsu ɗaya, kowanne yana ɗaukar ma'anar mafarki. Amma a larabci na Alƙur'ani mai girma an bambanta ma'anarsu. Duk inda ka ji Ƙur'ani ya yi amfani da kalmar hulmu, yana nufin wannan mafarkin ba na gaske ba ne, na ƙarya ne. Shi yasa lokacin da waɗannan bokayen ba su san fassarar wannan mafarkin ba, sai suka ce, "Adghasu ahlam." Ina fata an gane. Adghasu ahlam, mafarkin ƙarya ne. Ina fata an gane karatu. Amma duk inda ka ji Alƙur'ani ya yi amfani da kalmar arru'ya, to wannan mafarkin na gaske ne. Lokacin da Annabi Yusuf ya shiga Misir ya zama sarki, iyayensa da yayyensa da ƙannansa suka zo suka nemi ya yafe musu. Da ya tashi ba wa babansa labari sai ya ce ne, "Hadha ta'wilu ru'yaya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan." Kaga sai ya ce ne, sai amfani da kalmar ru'yaya. Wannan shine fassarar mafarkin da na yi. Gashi Allah subhanahu wataala ya sanya ta ta zama ainihin gaske. Lokacin da bokaye suka gaza su sanar da ainihin shugaba ko sarki fassarar wannan mafarki, sai shi wancan bawan Allah wanda ya kuɓuta daga sijin, kun ga ya riga Annabi Yusuf fita daga sijin. Ina fata an gane karatu. Sai ya koma yake gaya wa sarki cewa, "Ni na san a inda za a samo fassarar wannan mafarki. Ku aika ni kuma ku gani, zan zo muku da wannan fassarar mafarki." Aka ce, "Bismillah, Ya tafi a guje gurin Yusuf yana cikin kurkuku, yake gaya masa cewa na zo maka da wani mafarki wanda nake so ka fassara mana shi. Sarki yayi yana bacci yayi mafarki, ya tara bokaye gaba ɗaya, ya gaya musu cewa ya ga shanu guda bakwai ƙosassu, a gefensu ga wasu shanu guda bakwai wanda suke ramammu. Waɗannan shanun ramammu guda bakwai sun cinye ƙosassu guda bakwai. Ya ga zangarniyar dawa guda bakwai wacce take mai ido, tare da zangarniyar dawa wacce take guda bakwai mara ido, wacce ta yi istila'i a kan wannan. Shi ne muke so ka fassara mana fassarar wannan mafarki. Ina fata an gane karatu. A daidai lokacin Annabi Yusuf yake gaya masa cewa fassarar wannan mafarki da sarki ya yi shi ne za ku samu shekara 7 a jere, za a yi noma, a girbe, a sami yabanya mai kyau, kowa ya samu arziki, aljihun mutane ya cika da kuɗi, bankuna su cika da kuɗi. Ya ce to idan kun ga wannan yanayin ya zo, kar ku saki jiki, kowa ya ƙirƙiri sito ya tara abinci ya aji, domin wasu shekara guda 7 za su biyo bayan waɗannan, su kuma fari za a yi, ba abinci, ba kaza ba kaza, mutane za su takura, za a shiga kunci, za a shiga kaza. Wancan abin da kuka ajiye sai ku yi amfani da shi a cikin wannan shekara 7. Sai ce bayan an gama wannan shekara 7 wacce take ta halin fari, ta halin kaza da sauransu, za a samu wata shekara guda ɗaya ta cikon shekara 15, ita kuma za a samu abinci, za a samu yalwa, za a samu ragadan ai da sauransu. Ina fata an gane. Saboda haka wannan shine fassarar da Yusuf ya yi wa mafarkin sarki. Kun ga ashe mafarkin sarki ru'ya ne, ba hulmu ba ne kamar yadda bokaye suka faɗa. Aka koma aka kissanta wa sarki ga abin da Yusuf ya fassara mafarkin da kai. Sai sarki yake cewa a kirawo masa Yusuf. Yanzu Yusuf ya zama mutum, ya fi gaban zaman kurkuku, a kirawo min shi ya zo, za mu ɗaga darajarsa, za mu ɗaga matsayinsa, za mu masa kaza da sauransu. Ina fata an gane karatu. Lokacin da ɗan aike ya je gurin Yusuf cewa sarki na kiranka saboda abin da kai za a saka maka da shi, saboda salaha da ikilas da imani irin na Annabi Yusuf, ya ce ba zai fito daga kurkuku ba sai an je an tambayi matan nan da suka neme shi menene matsayinsu a yanzu, suna nan akan bakarsu, za su taru su ƙara neman sa koyaya. In dai suna nan akan bakarsu to a ƙyale shi ya mutu a cikin kurkuku, in kuma sun fahimci gaskiya to sai ya fito a tattauna. Sai da sarki ya tara mata gaba ɗaya ya ce ma katbukunna idrawattunna Yusuf an nafsi, menene ra'ayinku, me magana game da ƙaunin cewa Annabi Yusuf shi ya nemi Zulaika matar sarki, menene magana, me gaskiyar magana tattare da ku? Suka ce wallahi al'azim ba abin da za mu faɗa sai maganar su gaskiya cewa Yusuf ba shi ne ya nemi ba, matar sarki ta faɗi wannan. Ta ce domin ya san ban yaudare shi ba, ban kuma munafunce shi ba. Ta tabbatar da cewa lalle ita ce ta ainihin nemi Yusuf, wanda dama tuni ƙarina ta nuna haka a magana cewa an rigarsa ta yage ta baya ta gaba afuwan, to lalle wannan maga ita ce ta neme shi. Ina fata an gane, shi ne afuwan ya neme ta, amma idan rigarsa ta yage ta baya to ita ce ta neme shi ba shi ne ya neme ta ba. Wannan ƙarinar tuni ta nuna. To amma sai a daidai lokacin ne da ta yi ikirari da kanta, inda ba tababba ce, sai a daidai lokacin aka yi hukunci. Aka gaya wa Yusufa cewa ai sun sauka daga kan wannan ra'ayi, sun sauka daga kan ainihin wannan da'awa tasu. Sannan sarki Yusuf ya fito gurin sarki. Da Yusuf ya zo gurin sarki suka tattauna, sai sarki yake gaya masa zai ba shi muƙami. Yusuf yake cewa ja'alni ala khaza'inil ard, ya ce in za a bani muƙami a bani ministan tattalin arziki. Daga fassarar mafarkin nan za ka fahimci cewa Yusuf ya iya tsara rayuwa, ya yi takaɗi na shekara 15 wanda in an bi shi kowa zai yi rayuwa, zai zama cikin sauƙi, zai samu kaza, zai samu da sauransu. Kai ma idan ka ji za ka koyi ashe rayuwa tsara ta ake.
Daidai yadda na tsara rayuwa, daidai yadda zan samu sauƙin rayuwa. Da yawa mutanen mu ba mu da kuɗa. Duk sanda ka samu kuɗi, lokacin kashe kuɗi kai ta kashe shi, kai ta zubar da shi, kai ta kaza, kana rasa kuɗi sai ka zo kai ta hamma. Baka da tsarin saving cewa zan kaza in yi amfani da shi, kaza a yi kaza, kaza zan ajiye shi don jiran ko ta kwana. Da an samu matsala sai ka koma a jihun ko ta kwana ɗin nan, sai ka ɗauko, sai a ci gaba da amfani da shi. Ba kowa zai iya fuskantar matsalar ka ba. Ba mu da irin wannan kuɗa. Shi yasa muna fadawa matsala sai ga mun rasa yadda za mu, sai ga mun koma kaza, sai ga kaza da sauransu. Ya kun ga a daidai wannan gabar abubuwa guda biyu ko guda uku sun fito mana. Abu na farko, ikilasi da tsayawa akan gaskiya. Da Yusuf ya tsaya akan gaskiya, ya yi imani, ya kiyaye dokar Allah, ya ji ba zai saba wa Allah ba, yau gashi Ubangiji subhanahu wataala ya barrantar da shi, ya kuɓutar da shi, ya daga darajarsa. Ina fata an gane. Abu na biyu shine lalle mafarki akan iya yi a fassara shi, amma annabawa suke fassara mafarki da wasu daga cikin salihan bayi. Ba a fassara mafarki a yau. Ba wani littafi na fassara mafarki, in ka ɗauke shi ma bai inganta ba. Wai in kai mafarki kana cin nama za ka yi arziki, in kai mafarkin ruwa mai kaza, in kai mafarkin kaza, duk wannan tatsuniya ce. Kar ka yarda da shi, in ka yarda da shi kuma zai zama a karan kanka. Allah subhanahu wataala ya sa mu. Wai wani ya je gurin malami ya ce ya yi mafarki ya gan shi akan raƙumi. Sai aka ce kai kai, to wannan mafarkin yana nuna mutuwa za ka yi. Sai ya ce ai har tozan na hau. Aka ce to wuta za ka shiga. Ina fata an gane. Tabbas wuta zai fada. Kun ga ya jawo wa kansa. Ina an gane ko? Zaka bai halatta kai mafarki ka tafi gurin wani ka ce kana neman a fassara maka wannan mafarkin ba. Ka yi addu'a, ka roƙi Allah subhanahu wataala alkhairin da yake ciki Allah ya haɗa ka da shi, sharrin da yake ciki Allah ya raba ka da shi. Duk sanda kai mafarki ita ce addu'ar da ake buƙatar mutum ya karanta, ko kai da Larabci ko kai da Hausa, ya danganta ga yanda kake da iko. Abu na uku da za mu kalla, da za mu koya a cikin wannan kissa shine yadda ake tsara rayuwa. Komai yanayin rashinka, komai samunka, komai wadatarka, ka tafi da rayuwa ba tare da israfi ba, ba tare da huce gona da iri ba. Malaman iktisadi suka ce ita rayuwa ana tafiya ne tsakanin daruriyat da hajiyat da tahsiniyat. Duk abin da yake barura ne, kasancewa wannan na barura ne, ana buƙatuwa zuwa gare shi. Kaɗai abin da ake buƙata ka nemi halal sai ka yi amfani da shi. Haka shi ma ainihin hajiyat shine abin da yake ana buƙatarsa, amma in ba a same shi ba, ba wani abu da za a ci. Kaga ba za ka tayar da hankalinka a kai ba, ba wani iyali da zai sa ka tashi hankalinka, za ka yi daidai abin da za ka iya. Ballantana tahsiniyat shine kwalliya. Ina fata an gane, shine kwalliya. Mutum ya rufe al'aurarsa, wannan yana cikin daruriyat. Mutum ya sanya kaya mai kyau yana daga cikin hajiyat. Mutum ya sanya kayan ya musu aiki da ado, wannan yana cikin tahsiniyat, ba dole ba ne. Ina fata an gane. To in mutum ya fahimci wannan a rayuwa sai ya samu sauƙin rayuwa. Duk abin da za ka yi kana kallon kanka, kana tsarawa, ba kana kallon al'umma kana tsarawa ba. Abin da yake wahal da mu shine mutum al'umma yake kallo yake tsara rayuwarsa, ba kansa yake kallo yake tsara rayuwarsa ba. Wane ya sai mota, sai na sai mota. Wane ya ƙara gida, sai na ƙara gida. Wane ya ƙara aure, sai na ƙara aure. Wane ya yi kaza, sai na kaza. Wane ya sa gezina, sai na sa. Musamman matasa, har a waya ma wai har kallon wayoyin hannun mutane yake. Sai ga wane ya sai kaza, shi ma sai ya sai kaza. Kaga wannan bai fahimci rayuwa ba, babu kuɗa a rayuwarsa. Ba zai sai ta shan wahala, ya ta faɗawa yanayi da sauransu. Ya ƴan uwa, hakika a cikin wannan kissa akwai fa'idoji da yawa. Na gutsuro mana kaɗan daga ciki a yau, ragowar za su zo sati mai zuwa insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon tsara rayuwa ya kuma azurta mu da ikilasi da tabbata a kansa. Marasa lafiya na musulmi Allah ya ba su lafiya, Allah ya sa ya zama kafara gare su. Wanda suka rasu Allah ya gafarta musu, ya haskaka kaburburan. Masu taimakawa ga addini a wannan masallaci da ragowar sauran wurare, Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya a cikin mizanin su na kyawawan ayyuka. Allah ka gina musu gida a ainihin gidan aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa